Shekaran jiya in ka ba da dala 1 za a baka naira 915. To da yake mutane galibi sun fi dogaro da irin wannan kuma sun fi ganin wannan. Saboda haka kullum wannan iska yana shiga. Kullum abin da mutane suke tunani shine ya za a yi a kyakkyawar rayuwa. A'a, nan yadda dai yake haka din. Yau to haka yayi to shi kinta haka. Ko mutane suna tunanin ya za a samu kyakkyawar rayuwa shine tunanin kowa a wancan lokacin. Hususan elite, wayayyu, 'yan boko, profesoshi, daktoci a jami'o'i, tattaunawan kenan shine ya za a yi a samar da mafita. Saboda daidai lokacin akwai ɓangarori guda biyu masu ƙarfi da suke juya duniya. Akwai communism wanda Rasha take jagoranta, ƙasashe na communist wanda su tattalin arzikinsu komai a hannun gwamnati yake, su suke raba abinci, su suke raba tattalin arziki, komai su suke yi. Akwai kuma jari hujja wanda Amerika take jagoranta, wanda shi kuma tattalin arziki yana hannun kamfanoni da sauran masu ƙarfi, su kuma gwamnati suna sa ido, suna tatsa haraji domin ci gaba da ayyuka. To sai ana ta ja in ja, kowace ƙasa, kowane ƙasashe suna da ƙarfi, suna da sojoji, suna da abin da, saboda sai ya zama talaka shi ake niƙa a cikin wannan. A jari hujja talaka shi ke shan wahala saboda shi ake murza. A communism talaka shi ke shan wahala domin sai abin da aka bashi. To wannan ya haifar da gwagwarmaya har da makamai a wasu ƙasashe irin su Angola, irin su Namibia, irin su Zimbabwe, irin su Kenya, irin su Tanzania. Wannan lokutan, wancan lokutan suna fafutukan neman yanci. Wannan dai shine abin da ya zama kaman ya mamaye dukkan kusan duniya. To amma mu al'umman musulmi hasatan, to mu muna da wani abu wanda shine mu ne shi, shine addini. Mu muna da addini kuma an gwada yayi aiki a faɗin duniya. An gwada addini a Jaziratul Arab a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kuma ta yi aiki. Gwamnatocin da suka biyo baya duk da akwai matsaloli, to amma dai sun ba da wani irin misali wanda yake ya tsallaka zuwa sauran ƙasashe. Aka samar da ƙasashe kuma siyasar musulunci ta iya gudanarwa, aka manta da ƙabilanci, aka manta da 'yan garanci ko ɓangaranci ko komi ma aka manta da shi, aka haɗa al'umma. Saboda haka al'umma ce mai manufa, manufar rayuwa, al'umma ce kuma lokaci guda mai manufar tattalin arziki, domin tattalin arziki iri ɗaya ne, shine na musulunci. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Saboda haka duk abin da yake haram ne an toshe kafashi, duk abin da yake halal ne an buɗe ƙofa. Saboda haka musulunci sai zama zai iya ɗaukan kowa da komi. Kuma haka abin da ya faru kenan. Kafin ka ce menene, ƙasashen musulmi sun yi zara, sun yi girma, sun faɗi, sun abin nan. To sai su Turawa da suke baya sai suka ga cewa akwai matsala, idan suka bar wannan musuluncin zai mamaye komi, kuma komi zai koma hannun musulmi. Saboda haka ne sai suka shiga kulle-kullen ya za a yi, suka fito da irin dabarbari irin nasu, har dai suka kada gwamnatin musulunci a Turkiya. Shikenan musulmi suka watsi, suka zama ɗaiɗai, ƙasashensu aka daddatsa. Almisali, baki ɗayan ƙasashen Larabawa ƙarƙashin kulawar Turkiya take, headquarter a Saudiya, sai kuma gwamnoni a Bagdad da Misira da sauran wurare. To amma sai aka wayi gari yanzu duk wayannan ƙasashen an ce masu ƙasa ne, Misira daban, Jordan daban, Kuwait daban, Iraki daban, wani aka daddatsa, aka daddatsa. Dama in kana son ka lalata mutane, rarraba su. In ka rarraba su ka gama da su, sai abin da ka ga dama ka gaya musu. To sai aka rarraba, sai aka mamance addini, sai kuma suka maye ma mutane gurbin kishin addini da kishin ƙasa. Sai aka sama mutane kishin ƙasa, cewa wane ne ɗan kishin ƙasa, sai a kamba ma shi a wannan, sai mutane su bi shikenan. A taƙaice dai aka mance addini. Ba a sake samun wani motsi ba wanda zai farfado da addini sai lokacin Shahid Hassan Albanna rahmatullahi alaihi, lokacin da ya taso 1920 wani abu, 1920 da wani abu, ya fara kira cewa lalle dole mu koma ma addinin mu, domin shine ke da komi da komi a ciki. Kuma wannan kira na Sayyid Hassan Albanna duniyar musulmi ta amfana da shi, daga ciki har da Iran. Dan na karanta wani littafi da wani bayani da Sayyid Khamenei yake bayani akan cewa sun karu da karance-karancen su Sayyid Qutb da su Sayyid abin nan shi Hassan Albanna ɗin da sauran almajiransu. Daga cikin abin da ya taimaka ma revolution din Iran har da koyarwan wayannan bayan Allah din.
Domin kuma tashin farko cikin taimakon Allah sai zama mu ma ta wannan hanya din mun samu wannan tagomashi din. Dan na san littafin da ake mana ta'alimi da shi shine Ma'alim fi Tariq, wanda Sayyid Qutb yadda Jundullah thaqafatan wa akhlaqan. Wa eh shi na wannan ne Sa'id Hawa. Sa'id Hawa shi ya rubuta Jundullah. To kuma lalle Jundullah ne yana mai da ka Jundullah, ma'anan shi shine rundunan Allah. Rundunan Allah. Allah ya masu basira da hikima da sanin abin da ya kamata. To lalle sun fito da lalle kai sojan Allah ne, kuma wannan harka ta amfana da wannan. Kuma shi ta bi tako da tako aka samar da duk wanda kuka ji labari, Malam Ahmad ya baku labari, daga wannan aka samar da su. Sannan bara'a da wula'a daga ɗagutu, shi kuma daga abin da aka same shi daga Ma'alim fi Tariq na Sayyid Hassan, abin nan sunansa Sayyid Qutb rahmatullahi alaihi, wanda shi ma shahada ya an rataye shi ne. Wannan littafin da ya rubuta shine farashin ratayensa. Har take ana ɓoye littafin, in an kama mutum da shi sai a mai hukunci mai tsauri. To wannan littafi na dan na san wani lokaci mun kai musu malam ziyara nan Husainiya, irin ziyarar mukan kai lokaci lokaci ɗin nan, akan ba da wata kaza su wani za su je, wata kaza su wani. To mun je su malam ce a komo da yan uwa karatun baya, karatuttukan baya nan a dawo da su, irin su Jundullahi da makamantansu. Wannan kai irin su Ma'alim fi Tariq musamman ya ambata, shi ya ambace shi. Shi Jundullahi da yake akwai wasu karantarwar da yanzu kusan ba ita ce yan uwa suke tafiya akan ta ba, suna tafiya akan makaranta da hadisai da ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam. Saboda wancan sai dai a duba a karu da wasu abubuwa ɗin, ko ba lura ba, a tsatsakuro abubuwan da za a iya amfana da su sai a haɗa, saboda ya kawo ayoyi kuma ya musu fassara, kuma ya kawo fikira mai kyau. To ana iya tsintsinto wasu abu a ƙara, amma ba zai yiwu ya zama shine ke abin da ɗin tafiyar da fikiran yan uwa a wannan lokaci, daidai wannan lokacin ba na yanzu. To wannan shine abin da ya faru, kuma aka rungumi wannan da kyau da kyau. Yan uwa suka zama yan uwan juna, saboda akwai uhuwa, shine babban al'amari, yan uwantaka, ji da juna, kusantar juna, har in za a rabu ana kuka. Da su irin karantarwa irin su Maududi, Abul A'la al-Maududi, wanda shi ma wani mujahidi ne dan Ikhwan, wanda shi ma a Pakistan ya tasiri sosai a wannan yankin. Shi ma daga cikin karantarwarsa an tsakuro wasu abubuwa kamar irin su ijtima ɗin nan, duk yana daga ciki, wanda ijtima ɗin nan aka riƙa yin shi wata uku uku, in aka yi a ABU wata uku kuma sai a yi a Zaria. Da duk wata ne ma ake yi. Sai kuma aka kirkiri na yankuna, kamar munan muna yi a Poli, duka duki ba yawa lokacin sosai, to muna yi a Poli. To waɗannan ijtima'o'i da muke yi da lailatul tarbiyya da ake yi sun ba da fa'ida ƙwarai da gaske, sun ba da fa'ida, kuma an kamo hanya ba kaɗan ba. To yawan da muka yi ya taimaka wurin abin nan su kurkucewar abubuwa, gaskiya yawa ya ɗan taimaka mana. Ɗaya kenan. Na biyu, waƙoƙi da aka riƙa yi, waƙoƙi da aka riƙa sun taimaka. Al misali kamar waƙi'an, in aka yi waƙi'a bayan an dawo sai ka iske da yan uwa kowa ya kama gabansa, sai kuma an sake sabon aiki, an sake tara mutane, sai zama yan uwa sun duk an yi rauni, musamman in ta shafi malam. In aka kama malam to sai a zo duk yan uwa kowa sai a yi rauni, amma ana ɗan abin da ake iya yi, amma ba da kuzari sosai ba. To haka aka yi ta tayi, aka yi ta tayi, sai waƙi'a ta zo, musamman tsakanin waƙi'an 19 April da aka yi a nan Katsina da waƙi'an Abacha, shekara 4 ne kawai tsakani, bai kai shekara 6 ba. Saboda haka sai zama waƙi'an 19 April ta shafi yankin da ainihin da'awa ta samu karɓuwa sosai a nan Katsina musamman. Waƙi'an Abacha da ta zo sai ta haɗa hadda malam ɗin da sauran duk waɗanda suke yanki ɗin, sai komi ya zama ya tsaya. Ko da aka dawo kuma alhamdulillah yan uwa sun yi ƙoƙari, wanda suka saura sun yi bakin iyakar yin su. Ko da aka dawo harkar ta bunƙasa, ba kamar da aka saba baya ba, in ba malam abuwa su abin da sai ya zama harkar ta bunƙasa da wasu sun tsayu. Wannan shine abin da ya faru. To wannan tsayuwar tasu sai ya ba da dama yan uwa suka samu, aka samu ka'ida mai ƙarfi, mutane suka riƙa bumbuntowa, suka riƙa bumbuntowa. To shikenan su ma makiya suna nan suna nasu tako ɗin su, ta ya za su yi rarraba kan yan uwa, ta ya za su kawo mana ɓangaranci, ta ya za su sa mana rauni, ta ya za su shagaltar da mu. To kuma dai gashi na ana ta gwagwagwa har kuma waƙi'an Buhari ta zo, ita kuma kaga abin da ta ko duk kuna nan kun ga abin da ya faru. To asasin wayanda suka ɗauki wannan bisa kafaɗar su Wasu matasa ne da suka zo karatu daga wurare daban-daban, irin su Malam Abdulrahman Yola daga Yola, irin su Malam Turi a'lallahu maqamahu daga Kaduna, irin su Malam Abdullahi Hamid Bello daga Taraba, irin su Malam Abdullahi Ɗanladi da ke daga nan Katsina, irin su kai ga sunan dai na lissafa maka suna da yawa. Su ne Allah ya haɗa su, ɗalibai ne Allah ya haɗa su. Malam ya ga halin da ake ciki kuma ana tattauna ra'ayoyi daban-daban, me za mu yi, mu ci gaba da tsaya ƙarƙashin jari hujja ko mu canza mu koma communist, ko ɗalibai haka suke tattauna, communistanci za a yi ko jari hujja, wane ne me ya kamata a yi, a sunkuru za a yi, a ya za a yi, saboda yanayin rayuwa ya ishi kowa. To amma da yake Allah ta'ala shi yana da hikima kuma ya san abin da ya dace lokacin da ya dace, sai Allah ya tashi malam kuma ya kimsa masa abin da ya kimsa masa na cewa mu a matsayinmu na musulmi makomar mu shine addinin mu. Sai kuma malam ya fara inda ya dace a fara, aka fara daga bara'a da wala'a da ibada. Malam ya yi tawaye ma tsarin kafirci da tsarin ɗagutanci, ya rungumi Allah da manzo, rungumi ibada, tafiya ta miƙi. To wa'annan samari da nake na jero sunayen su ko tsofaffi ne har da ma jikoki wasu. Wa'annan samari da suka zo daga wurare daban-daban, Allah ya haɗa su a makaranta, suka dafa masu malam cincin ƙarfinsu. To har ma wani lokaci akwai su lokacin da su malam ke cewa to abin da ya kamata shine dole muna bukatan waɗansu mutane, muna son mu rayu, muna son mu inganta rayuwarmu, muna so kuma mai rayuwa mai kyau kamar yadda kowa ke rayuwa, amma wannan aikin ba zai yiwu ba sai an samu waɗansu mutanen da za su sadaukar da wannan abun su yi fatan na wurin Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai. Daga nan ne suka aje makarantun, suka aje aiki, maganar su yi aiki, wasu sun kammala karatu, wasu ma ba su kammala karatun ba. Daga nan suka aje maganar aiki, ko zama wani ko zama wani, har inda muke yau. Suka sadaukar da aikin, suka sadaukar da kwale. Malam Adamu Tsoho likita ya je karantawa, likita ne Malam Adamu. Kun ga Malam Adamu Tsoho likita ne, karatun likita ya tafi. Shi kuma Malam Turi ma'aikacin banki na birnin, accountancy ya karanta. Shi Malam Abdulrahman ne nake jin kaman ko physics yake Malam Abdulrahman yawa. Malam Abdulrahman kuma English. Su ne manya-manyan subjects ɗinsu. Ko ba lura ba, amma suka sadaukar saboda a ceci al'umma. Suka sadaukar da ƙuruciyarsu, suka sadaukar da rayuwarsu, suka sadaukar da komai nasu, har inda muke yau ba wani ma'aikaci a cikinsu. Hagar shi Malam Abdullahi da yake da ya fara daga makaranta, daga digiri, to sai karatun shi ya miƙe, amma kuma da shi ake gwagwarmaya har gobe, da shi ake gwagwarmaya. Shi ne ma direban malam, shi ke ko ina za a shi ne, shi yana nan. Saboda haka sadaukarwa aka yi, ba ƙaramar sadaukarwa aka yi ba, kuma tarbiyya aka bada. Sallar dare wanda ake ce mu mujahada ɗin nan, sallar dare, duk mutumin yana tashi ƙarfe 3 na dare sai ce da Allah kaga na narke, kai mun addu'a, kai mu koran nan mun gasa da wani dan uwa brother tsoho ce, ya ce malam kaga yadda muka zama, mun zama suga sarkin narkewa, mun shiga ruwa mun narke. Ce a ba ku narke ba, kuna abin da kuke iya yi, alhamdulillah. To wayanda suka dan ma samu kaman dama suka yi aiki, har yanzu suna nan suna ba da gudunmuwarsu. Wanda suka samu dama suka yi aiki suka abin da har yanzu suna ba da gudunmuwa, kuma suna nan da fikira. In ka gansu kuma ka ga dattawa, ka ga mutanen kirki, ka ga masu addini har yanzu, har yanzu. To mu kuma nan a nan Katsina, ta yi wa malamar ya dan buntula muku wasu yan bayanai da yadda abubuwa suka fara a nan, yadda abubuwa suka fara. Tabligi muna raba, muna kasa kawo kanmu ne haka, sai mu kasa kanmu, wannan su yi gabas, wannan su yamma, wannan su kudu, su ari, sai mu gasa garin gida huɗu. Muka je sai mu iske mutane zaune, sai mu tsuguna mu gaishe su, ce mu ne almajiran malam Zakzaky wanda yake kira a koma mu littafin Allah, saboda abubuwa sun lalace, an yi kaza, ana kaza, ana kaza. Wani suna dar, wasu na karta, wasu na lido, wasu na cin tsire, wasu na cin kosai, wasu su yi dariya, wasu su kau da kai, wasu su yi tsoki, wasu ce mun gode. Haka ba muka riƙe bi muna gaggaida mutane. In kuma ƙauye ne nan, duk ƙauyukan da suke garin nan ba inda ba mu taka da ƙafafu muka je ba, da ƙafa, saboda ba mota ba ma ko keke ma.
Keke ma babu. Kamar yawan mun nan duk in an taru kowa silifas ne, sai dai ka duba kaga ina naka. Ba magana keke ake ko mota ba. To haka aka sadaukar da rayuwa. Aka kira mutane, kuma alhamdulillah mutane suka karɓa. Munan garin alhamdulillah Allah ta'ala ya taimake mu tashin farko sai zama na mun fahimci me ya kamata a yi, kuma shi muka fara, musamman ilimi. Mun ba ilimi muhimmanci, kuma ya taimaka. Don ba don haka nan ba da waɗannan da kuke ganin nan da yanzu duk ba su ne ba, kuma ba su nan ma. Sai muka ba da muhimmanci ga ilimi, saboda mun san aiki ne na ilimi. Muka buɗe makaranta ta yamma ana karantarwa, muka buɗe makarantar larabci, muka buɗe makarantar tafsiri da tarihi da sauran abubuwa. Ga ta'alimomi sau uku muke a sati, muna yi ranar Alhamis, muna yi Asabar, muna yi Talata. Haka muke ta. Akwai ta'alimin khas wanda su yan uwa da suke da abin nan haske akan abin da mas'uliya su suke zauna a karantar da su wannan ta'alimin khas din. Wannan haka ake, ba albashi, ba allowance, ba komai. Kuma aka ɗauki dukkan irin wahalhalu. Ba zan so in faɗi wasu abubuwa ba saboda ba mu da lokaci. Ba zan so in faɗi wasu abubuwa ba saboda ba lokaci. Na sa akwai lokacin da yaro na ya rasa riga, a baya ta na ba da aka yi mai riga da wando.
Dada ma kariya.
Akwai ranar da kuma muka waye gari ba mu da abin da za mu ci. Uwar gida na kan gwiwa, kuma da safe ta haihu, kuma ba ko kwandala.